Yayin da ake ci gaba da zamanantar da gine-gine, farashin bulon siminti na ci gaba da hauhawa. Sana'ar sayar da bulo tana ɗaya daga cikin sana'o'i masu alfanu a cikin al'umma, musamman a wannan lokaci da ake gudanar da gine-gine na zamani. Haka zalika, sana'ar ta zamo abin dogaro da bunƙasa tattalin arziki ga dukkanin masu gudanar da ita. A ɗaya ɓangaren kuwa, masana'antun sayar da bulon suna samar da ayyukan yi ga matasa domin kauce ma zaman banza ko jiran aikin gwamnati. A zantawar mu da ɗaya daga cikin masu sana'ar bulon, ya bayyana mana yadda kasuwar bulon ke gudana da kuma makasudin tashin farashin bulon saɓanin baya.
Wannan lokaci dai da muke ciki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kuwa yanzu wani lokaci ne wanda muke ciki, matsalolin suna da yawa. Abubuwan da suke musabbabin hawa-hawan farashin kayayyaki ya sa kusan komai yana rikicewa. Idan ka sayi abu yau, ka saida ka ci riba, gobe idan ka koma za ka samu cewa ya linka kuɗin da ka saye shi. Ƙarshe ma sai ka yi ciko sannan ka siyo wani. So gaskiya muna cikin wani yanayi wanda sai dai addu'a kawai za ta fidda mu a cikin lamarin. Duk da haka dai muna ba ma ce ba a aikin ba, ana aiki sosai gaskiya. Domin ana buga bulo aƙalla 3,000, 2,500, ƙasa da abin da ya samu. Sannan kuma cikin ikon Allah ana sayarwa. Amma dai za ka ji mutane suna kuka sosai game da hawa-hawan farashin. Gaskiya alhamdulillah, wannan sana'a ni karan kaina in ka dibe ni za ka iske cewa matashi ne. Kuma alhamdulillah wannan sana'a muna ci, muna sha, muna ciyar da iyalinmu, muna tufatar da su cikin lami lafiya. Kuma yawanci idan ka kalli wannan factory ɗin tamu, aƙalla za ka samu sama da mutum kusan 70 a nan masu neman abinci. So gaskiya alhamdulillah.
Ya kuma yi addu'a akan Allah shi kawo mana ƙarshen matsalolin da ake fuskanta a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.